Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa babbar magana, asiri ya toni yanzu-yanzu a kan rashin lafiyar Malam Na Ta'ala na shirin Daɗin Kowa. Kamar yadda a yanzu haka ka sani mai sauraro, mutane da yawa sun tausaya masa bisa irin yadda ya bayyana cewa duk wata sai an mai allurar 200,000 da wani abu. Kamar yadda ka sani mai sauraro, a yanzu haka duk wani jarumi a masana'antar Kannywood ya san cewa irin waɗannan tsofaffin waɗanda suke fitowa a matsayin iyaye ba wani kuɗi suke samu ba a masana'antar, sai dai su ƙare a wahala. Hakan ne ya sa mutane da yawa a yanzu haka suke ta so a taimaka masa bisa irin halin da yake ciki a yanzu haka. Sai kuma a yanzu haka wani babban al'amari ya faru, kuma asiri ya tonu a kan rashin lafiyar tasa. Kamar yadda za mu saka muku wani cikakken bidiyo, ku tsaya ku saurara, ku ji abin da ya bayyana a halin yanzu. Amma mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shi ne shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. A halin yanzu mutane da yawa sun zubar da hawaye sanadiyyar ganin halin da jarumin shirin Daɗin Kowa yake ciki, Malam Na Ta'ala. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun bayyana irin ra'ayikansu dangane da irin rashin lafiyar da yake fama da ita. Jarumin ya fito ya nemi yafiyar mutane a masana'antar Kannywood, haka zalika ya fito ya bayyana irin taimako da yake so a yi mai dangane da irin rashin lafiyar da yake fama da ita, domin kuwa ka san cewa mai sauraro, jarumin ya kasance mai matsakaicin ƙarfi. Domin kuwa idan ana lissafin matan Kannywood da maza waɗanda suke da kuɗi, to ba za a saka wannan jarumin a farko ba ko kuma a na biyu ko kuma a na uku, sai dai a saka shi a sahun ƙarshe, domin kuwa shi ma yana ɗaya daga cikin waɗanda ya kamata a ringa taimakawa a masana'antar Kannywood. Wannan cutar tasa ta yi matuƙar tasharwa da mutane hankali, duba da irin yadda suka ga cewa jarumin ya rame ya fita daga hayyacinsa. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, ga wannan ɗan bidiyon ka tsaya ka saurara, za ka ji dukkan abin da yake faruwa dangane da rashin lafiyar tasa, wanda mutane da yawa a halin yanzu sun tausaya masa bisa irin yadda ya shiga wannan yanayi. Muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken bidiyon ka kalla.
Malam Na Ta'ala, a ba za ka iya ba, ba za ka iya ba, magana ta gaskiya ba za ka iya ba. Wannan rashin lafiya taka ko attajiri ne dole sai an tallafa mar. Balle kai dama mun riga da mun sani kai mutum ne, kai ma talaka ne ɗan uwanmu, kuma dama wannan masana'anta kowa riga da ya sani. Waɗanda suke da hannu da shunin ba imani ne da su ba, ba taimako suke yi ba. Sannan kuma Malam Na Ta'ala duk bayan sati uku, duk bayan sati uku sai ya zo Maiduguri daga Potiskum, sai ya zo Teaching Hospital na Maiduguri an yi mara allura. Alluran nan kowane guda ɗaya naira 250,000 ne, banda expensive ɗin transportation, a yi shatan mota a zo, matansa guda biyu, 'ya'yan shi ko 'ya'yan shi sun kusa 20. Ga hoton 'ya'yansa wannan ƙananun kenan, akwai manya waɗanda suke university guda takwas ne ko bakwai ne suna gidajen mazajensu sun yi aure. 'Ya'yansa akalla sun kusa 20, ga kuma expensive, ga kaza, ga wannan fa iya allura fa naira 250,000 duk bayan sati uku, ga magunguna, ga gado, ga wancan, ga feeding, ga waye. A ba za ka iya ba, gaskiya ba za ka iya ba. Wannan bidiyo Malam Na Ta'ala, ni baka sa ni na ni ba kai ka bani umarni na yi ba, amma zan yi saboda me? Ai wannan abu da ya same ka larura ce, kuma muna neman taimako, muna neman agaji. Dole alhamdulillah a cikin Kannywood din, kai Kannywood, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kannywood gidanmu na gado. Wato wannan masana'anta ta mu fa jama'a, sai dai ku taya mu da addu'a. Wallahi tallahi, shi yasa ma ni idan mutum ya zo ya ce min zai shiga Kannywood nake hana shi.
Saboda me? Saboda akwai mutum ɗaya da zai iya ɗaukar nauyin Malam Na Ta'ala. Kuma kowa ya san Malam Na Ta'ala ba mutum ne mai faɗa ba, ba mutum ne rigime ba, shi da ma abokin faɗa. So zan kira list waɗanda ni na ji labari, wanda na samu rahoto cewa sun ba da tallafi wa Malam Na Ta'ala. A daga ciki akwai Initial Deposit, ina jin wannan ko ƙungiya ce, I don't know, sun ba da naira 34,000, 34,000. Akwai Fauziya D Suleiman, marubuciyar nan, ta ba da 20,000. Abba El Mustapha, chairman na Censor Board, 20,000. Ahmed Kaka, 5,000. Halisa Muhammad, 5,000. Abdul Ahmad, 100,000. Abubakar Bashir Mai Shadda, 200,000. Bawan Allah, 50,000. Ahmad Sarari, 30,000. Abdulkarim Fafalaji marubuci, 2,000. Hamza Baba Muri, 5,000. Zara'u Fantami, 10,000. Sani Arrahus, 10,000. Mubarak Khan, 50,000. Zara'u Sale, 5,000. Awwal Falala, 3,000. Maimuna wata yarinya, 5,000. Isa Liman Sadi, 20,000. Wannan su ne mutanen da na samu rahoto cewa sun ba wa Malam Na Ta'ala gudunmawa mai biyar mai goma. To Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi, Allah ya sa abin da kuka yi ku tare da sakamako a lahira, Allah ya sa aljanna ita ce zai zama gidanku da kuke jira. Abin mamaki jama'a, dan Allah da na kira list ɗin nan, ku gaba ɗaya expectation ɗinku sunayen suwa kuke tunanin za ku ji? Kun gani? To ga mutanen da kuma manya ne a masana'antar, tunda na tabbata kowa ya ji labarin rashin lafiyar Malam Na Ta'ala. Waɗannan manya ne, amma ban ji sunansu ba, ba su ba da gudunmawa ba. To dan Allah dan Annabi, waɗannan mutanen yanzu, especially ga Rarara, wannan mutumin banzan, idan muka fito muka zagi Rarara ana cewa a hasada ce kaza kaza. Wai kuna tunanin yana da imani ne?
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan cikakken bidiyo tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa ka ji yadda wannan al'amari ya kasance dangane da batun rashin lafiyar Malam Na Ta'ala na shirin Daɗin Kowa ɗin, wanda mutane da yawa a halin yanzu sun fito suna taya shi da addu'a Allah ya ba shi lafiya, domin kuwa wannan cuta cuta ce mai tsanani, wanda mutane da yawa sun bayyana irin abin da ya kamata a ce mutane sun taimaka wa Malam Na Ta'ala akan wannan rashin lafiya. Muna fatan Allah ya ba shi lafiya kuma Allah ya tashi kafaɗinsa, amin summa amin. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da wannan labarin da muka kawo maka a halin yanzu? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo, kuma wanne fata za ka yi a kan rashin lafiyar wannan jarumin? Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.